To na rantse muku da Allah, ƙasar American sai ta jira. Ƙasar American sai ta jira, saboda ƙasar China yau ta ɗaga ta sama ta doka ta. Akwai wani jirgi da ƙasar American take ji da shi, shine B2 bomber, wato B2 Spirit kenan. Ƙasar American ita kaɗai take da shi, kuma tana ji da shi, tana ji da shi, wanda tana cewa zai iya, yana da bama-bamai bunker buster, shi kaɗai ne ake ɗaura mai bama-baman da yake fasa dutsuna. Duk da dai Jamhuriyar Musulunci ta riga ta kare ta, jirgin ba zai iya aikin komai ba. To wannan jirgin shi kaɗai ƙasar America take da shi. To cikin ikon Allah yau kuma China ta fito ta ƙirƙiri kalarsa, kuma ya linka na ƙasar America ɗin biyu, ya linka na ƙasar America biyu. Kuma sannan na ƙasar China ɗin yana da abubuwan da na ƙasar America ɗin ba su da. Na farko, yana ɓacewa. Na biyu, ba wani system ko kuma wani system ko kuma wani abin da zai ga zuwan shi ko kuma ya ga shiga shi ƙasar ka, babu shi. Kuma sannan yana da layar bata. Sannan kuma wannan jirgin, saboda zunzurutun girmansa, shi kaɗai yana iya ɗaukan sojoji sama da 800. Sannan wannan jirgin, saboda bala'in girmansa, zai iya tada manya-manyan state, garuruwa garuruwa sama da huɗu zuwa biyar. Na ƙasar American kuma guda ɗaya ne aka ce babban gari guda ɗaya zai iya tayarwa, wato B2 bomber. Yau ƙasar China ta ɗaga ƙasar American, ta nuna duniya sama ta nutsa ta a ƙasa. Sannan kuma jirgin yana da masifar zilliya, sannan kuma yana da masifar gudu, sannan kuma zai iya tsaya maka a sararin samaniya ya ɗauki sama da sati ba tare da ya sauka ba. Wannan jirgin da kake gani, masifaffen jirgi ne wanda ƙasar America yau ta goge wa duniya haddata, wanda dole za a ce muku fa nan gaba ƙasar China sai ta zama ni da ƙasar China take min ita tanadi take yi kuma take ɓoyewa, ba ta nuna duniya. Sai dai kawai idan ta haɗa ku a wannan lokacin za ku gane cewa ita ɗin ba kan wallasa ba ce. Wannan abubuwan da ƙasar China kaɗai take yi kuma ba akan kowa take ba, tanadi take yi akan wa? Akan ƙasar America. Shi yasa muke gaya muku cewa American ko ta ki ko ta sofa, an riga an zubar da ita. Ita ba wai magana fuskantar ƙasar America, ƙasar China da ƙasar China, saboda zunzurutun girmanta ta ma fi ƙarfin ta fuskanci ƙasar America. Sai dai ƙasar American ɗin, sai dai ƙasar China ɗin ta taimaka wa yaranta su yaƙi ƙasar America. Amma idan aka ce gaba da gaba za a yi, ɓangaren makamai, ɓangaren sojoji, ɓangaren technology na duniya fa a yanzu babu kamar ƙasar China. Amma fa ita ba kamar ƙasar America ba ne, ita ba ta son zalunci kuma ba ta da a yi zalunci da ita. Ita kawai ta dogara da kanta ne da kasuwanta da kuma ƙoƙarin kare kanta. Amma yau cikin ikon Allah yau gashi duk azzaluman duniya gabaki ɗaya sun yi tsit. Saboda haka ƙasar China tana gogewa duniya hankali, tana gogewa kuma munafukai da makiya da azzalumai, tana tare musu da hankali. Yau ƙasar China ta jijjiga duniya.
Tallafin man fetur ba don komai ba saboda an fara canjin yawu tsakanin masu mulki da 'yan adawa. Ina tsammanin in na kira shi da wannan sunan kamar ban yi laifi ba in na ce jagoran 'yan adawa. In ba shi ba ne, ku yi haƙuri da Allah, ko kuma in faɗi title ɗin shi, Wazirin Adamawa. Kun san ba na son yawan kiran sunan mutane. Ya ce zai dawo da tallafin man fetur. Shi kuma mai magana da yawun gwamnati ya ce yaudara ce. To suna nan suna ta canjin yawu. To wannan shine abin da ake kira demokuraɗiyya. Irin wannan tattaunawar ita ce demokuraɗiyya. A ɗauko wani abu da ya shafi talakawa, wannan ya ce shi kaza zai yi, wannan ya ce a'a, kaza ne ya fi amfani a wajen talakawa. Shi muke so mu dinga ji. Da haka yanzu ni ba alkali ba ne tsakaninsu, amma dai akwai abin da na fi so. Ko ba haka ba? A cikin cire tallafi da barin tallafin man fetur, da dawo da tallafi da barin an cire kenan har abada, akwai wanda na fi so. Kuma kai ma na sa akwai wanda ka fi so. Kuma a nan ba laifi ba ne ka saba mun. Kai ni a komai ma kana iya saba mun. A har a nan ma kana iya sabawa ka ce kai ka fi so. To shi ma lawai ya fi so a cire.
Bayani da kai.
Niya ka saurara a karatu za ka ji na fito da shi. Ka fahimta? Babban abin da na fi so shine 'yan ƙasa su waye, kar a dinga musu wayo, a dinga Objective campaign. Yanzu mun ji ɗaya, za mu ajiye mu kirga sun saba a wuri ɗaya. Wannan yana so a tafi da cire tallafi, wannan kuma yana so a dawo da tallafi. Mun ji ɗaya. Saura na biyu. Idan ba su san me za su kawo mana na biyu ba, to barin ba su satan ansa. Tsaro. Kai a lokacinka za a daina kashe mutane ko za a ci gaba? Wannan kuma shi ma ya faɗa, a lokacin shi za a daina kashe mutane ko za a ci gaba? Shi muke so mu ji. To bayan shi kuma in suka faɗi abin da za su yi akan wannan, sai in gaya musu topic na gaba. Abin da dai mu ba mu yadda ku zo kuna tattaunawa ko kuma ku aiko wasu su tattauna a maimakon ku ba, shine ba mu yadda ku ce mana ku ƙabila kaza ce ba, ba mu yadda ku ce mana ku 'yan yanki kaza ne ba, ba mu yadda ku gaya mana meye addinin ku ba. Duk wannan bai ɗaɗa mu da ƙasa. Abin da yake ɗaɗa mu da ƙasa, tallafin mai gogo o ino gogo. Wannan shine na ɗaya. Sannan na biyu, ku zo kan security. Sannan bayan wannan sai kuma wa ammal insanu.
Wato irin makamai na zamani da Jamhuriyar Musulunci ta kirkira a wannan 'yan kwanakin, Allah ya yi yawa da su. Abin ta kai ta kawo, duk da cewa Amurka ta gudu ba ta so a gwada irin wannan makaman a kanta. An ba wa sojojin Yemen suna gwadawa akan sojojin Saudi Arabia. Shine abin da ke wakana. Shi wannan wani drone ne aka kirkira, yana daga cikin drone mafi ban tsoro a duniya gabaki ɗaya. Wannan drone ɗin gabaki ɗaya canja ma ga fasahar kallon makamin zamani, musamman ma na jirgi mara matuki. Shine abin da ke wakana. Shi wannan drone ɗin ba shine da kanshi yake fashewa ba, bama bamai za a sa masa ƴan ƙananu, zai dogon zamani yana ciccilla su irin gurare da shi kansa drone ɗin ba zai iya shiga ba, irin gurare masu ƙaramin ɓula ko su wane ko yana mugun shegiyar illa. Akwai wani bidiyo da sai ɗazu na sa muku shi a Telegram, za ku ga bidiyon nan. Shine wanda shine irin wannan drone ɗin ne wannan ƴan Ansarullah suka yi amfani da shi akan dakarun sojojin Iran, wanda ya kai bidiyon ya kusan minti 10. Irin wannan drone ɗin ne, ɗan ƙaramin bom ne, za ku ga an cillo har da kyamara a jikinsa. Wato kenan abin Jamhuriyar Musulunci ba ita yanzu fa hankalinta duk ya karkata fa gabaki ɗaya akan yaƙin nan, saboda ta san in aka yi yaƙin nan shine kurin mafitarta, a gwabza kurin. Shine abin da kullum yake ɓata mata rai. Dan me isa Amurka ba za ta zo su ci gaba da gwabza ba? Shine a ƙara yaƙin gabaki, saboda Amurka in dai ba su zo an ko sasanta ba ko kuma an ci galaba akan Amurka, an mata shegen dukan tsiya kamar yadda aka yi mata, to a ka ƙarshen ta gabaki ɗaya a nuna mata bata isa ba. To in dai ba haka aka yi mata ba, haka za ta dinga tafiya ta dawo daga ta ƙara refilling ɗin makamai da ammunition. Ai da abin da ya kawo ba yanzu takunkumi aka ƙara ba, sun ga yaƙin ne ba zai iya yiwuwa su ci gaba ba, saboda ba riba, ba abin da yake haifarwa gabaki ɗaya in banda asara da asarar rayuka, sai kashe maƙudan kuɗoɗi suke. A wannan takunkumin da aka sa ya nuna cewa tabbas Amurka ta haƙura daga yaƙin nan, ta gano cewa Jamhuriyar Musulunci ba za ta iya da ita ba, kuma ta zo ta ninka mata takunkumi. Tana ganin takunkumin nan zai nasara ba irin takunkumin da Iran ba ta gani ba a duniya, kuma har yanzu tana nan a gabanta, ba wanda ya isa ya ruguje ta sai dai Ubangiji. Shine abin da ke wakana kenan. Yanzu wannan drone ɗin, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, gabaki ya canja fasalin fahimtar yaƙi yanzu haka. Shi yasa sojojin Amurka ba su da sun san irin intelligence ɗin da yake zuwa musu na cewa irin makaman da Jamhuriyar Musulunci take mallaka a yanzu haka. Allah ka ci ɗaukar Jamhuriyar Musulunci.